Shigo. Ke, ishe ma ban ɗaki ne, kura uba. Zalat! Zalat! Mutum mai dawo na ta magana. Kwan a buɗe ƙofa babu sanda zuwa balle ma oyo. Zalat! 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 Ne ba an kawo ta. Mutane kowa na gudu, kai na sama ƙasa. Zalat! A sha ruwa, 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 a sha ruwan giya, ba ruwa ba. Kada ya tangaɗe ba ruwa na. Idan so cuta ne, haƙuri magani, kwaɗayi mabuɗin wahala. Kyalle! Ruwa, ruwa, giya, ruwa, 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 wanda ya yi tangaɗe ba ruwansa, ban fitowa.
Salamu alaikum. Giya?
Mutum ne banza, mutum ne wofi. Da ga ki jiya hakin fara fita ba tare da kin ga yawon ba. Mutum ne banza, mutum ne to kashe ki zan ma kowa ya huta. Gwada in kashe ki. Kowa ma ya huta. Sha sha sha. So kuwa wacce bata san ma darajar mijinta da darajar aurenta ba. Kashe ki zan na gaya miki, kuwa zan kashe ki. Kuwa zan kashe. Fito, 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 fito. Ki fito, ki fito na ce ki fito. Wani duk abin da za a yi yau sai dai a gidan nan. Fito na ce. Ba, ba, ba ki fito ba. Ba. Ke, kai ki fita. Kina fita kai ce ki. Ke, kai ki fita daga gidan nan. Na rantse kika fito ko sai na kashe ki a gidan nan. Na za ki ji?
Ba ko ina, babu inda zan tafi.
To na mun asiri za ki?
A'a.
Wani abu ne miki?
A'a.
To ina za ki je?
Babu inda zan tafi.
Ba kya so na ne?
Ina son ka.
To ku mene miki?
Baka mun komai ba.
Ɗauke ni mu koma ɗaki. Ɗauke ni mu je.
Yawwa.
Haba mai gida, magana fa nake.
To magana ki fito a cikin ɗaki yake magana?
Haba mai gida, ya Kamata ka saurare ni, magana nake maka.
Da Allah dakata. Duk wanda kike gani yanzu ba shi da lafiya. Ko ruwa aka samu shigewa zai. Ni kaina lafiyar nake da shi. Ba za ki yi haƙuri da jarabtar da Allah ya miki ba?
Mai gida, ka san fa ban da lafiya, jiya kwana na ban yi bacci ba ina nishi, ka sani.
Ke kika sa kanki. Da kin rintsa ido me zai hana ki bacci? Sai ki buɗe idanu karala kina kallon mutane. Ko mutum ko me mutum yake idon ki akan shi.
Ɗawainiya ta fa gaba ɗaya akan ka take, ko ka manta?
To me kike so a miki?
Mai gida, ni ka taimaka min, asibiti zan je, don Allah ka ban kuɗi in je asibiti, ma ba za ka iya ba.
Oh, ke yanzu dan jarin da muke dan jalauta su kike in kwashe su gaba ɗaya in miki magani. In dawo mu zauna ɗa kwance uwa kwance ko?
Haba mai gida, jinya fa ya kori komai fa.
Ke da Allah mutum bai da lafiya ya samu ruwa ya samu guri ya zauna. Allah zai kawo mai sauƙi a duk inda yake. Ba sai kin je kin wahalar da kanki ba. Asibiti yanzu duk inda aka je sai da kuɗi.
Haba mai gida, don Allah ka tausaya min, don Allah ka bani kuɗi, ni da ina da kuɗi ma ba zan maka magana ba, sai dai in tafi.
To na fahimci ki, yanzu zan fita. In na je Allah ya taimake aka ci kasuwa aka samu kuɗi. Ko vitamin C ɗin nan ne sai in kawo miki.
Mai gida, vitamin C maganin cin abinci ne, don Allah don Allah.
To sai ki ta zama haka kin ga tafiya ta.
Haba mai gida, don Allah don Allah. Kai. Haba mai gida, yanzu ya zan yi da rayuwata don Allah don Annabi? Kwata-kwata bai damu da ni ba gabaki ɗaya, kwata-kwata. Kwana ne ban yi bacci jiya ba gabaki ɗaya. Amma kwata-kwata ya tafiya shi ya ƙara shi ya rabu da ni, wani irin rayuwa ne wannan? Yanzu ya zan yi da rayuwata?
Masha Allah. Ki san da ke burge ni? Kin san me yasa nake ƙara jinki a cikin zuciyata?
A'a.
Ibada. A koda yaushe ibada da kike tana ɗaya daga cikin abin da yasa nake son ki a cikin zuciyata.
Haka ne.
Gaskiya ibada a musulunci ma wani abu ce.
Haka ne.
Daga lokacin da kike yin alwala, duk inda kika wanke a jikinki sai in ga ya fi ɗazu kyau. Ki ɗauka da kan hannunki zuwa ƙafafunki zuwa fuskarki. Ki ɗauka da kan hannunki zuwa ƙafafunki zuwa fuskarki. In kin wanke hannunki sai in ga ya fi ɗazu kyau. In kin wanke ƙafarki sai in ga ta fi ɗazu kyau. Musamman ki taho fuskarki. Shi sa a kowane lokaci in na ganki sai in ji annashuwa a cikin zuciyata. Ko da fita ne sai in dinga tuna ki. In dinga ganin fuskarki a cikin fuskata. In dinga jin cikin zuciyarki a cikin zuciyata. Da na sami ki tun farko a matsayin mata, da ban auri ma ballagazar ƙawarcan taki ba. A koda yaushe ki riƙe ibada. Da asuba da azahar da la'asar da mangariba ki taho har isha. Gaskiya ina alfahari da ke a matsayin mata. Gaskiya yau akwai tukuicin da zan baki, yau tukuicin ki na daban ne. Ki jira kawai in fita in je in dawo.
To, bari in je in yi sallah saboda ka alwallata ta abin nan, zan je in yi sallah. Sannan kullum addu'ar da nake, ina roƙon Ubangiji Allah ya shirya min mijina, ya ganar da kai, ya raba ka da wannan shaye-shaye da kake yi, kuma Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya.
Amin. Amin.
Allah ya shirya min kai daraja ihdinas siratal mustaqima. Allah ya shirya min kai, ya shirya ka hanya madaidaiciya.
Amin. Amin. Amin.
Sannan kuma Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin. Amin. Amin.
Na gode ƙwarai.
Wannan addu'a da kika yi mu yau tukuicin ki daban ne. Ba zan gaya miki tukuicin ba.
To yayi, bari in
A yau na fita na dawo.
Allah ya tsare.
Amin. Na sarki. Da na samu wannan tun farko, ai ba ni ba wani aure aure. Amma ta ce in kama sallah. Bari zan yi tunani ne. Kin ga in kin gama sallar ina cikin ɗaki, in kin gama sallar ki zo zan yi magana da ke. Ko kuma bari ina zuwa, bari in ɗauki wannan.
Su ba za a zo a gyara.
Mai gida, sannu da zuwa.
Dakata, ke me amfanin ki? Kalle yadda kika bar gida kaca kaca. Yanzu in shigowar dare ne ya sai gurbi.
Haba mai gida, ni ko ba ɗaya ma ba na nan, na je asibiti ne.
Asibiti. Ye. Wato ban da doka, ba ni da izinin kafa doka a nan. Na ce kar wanda ya fita. Sai kika ɗau jiki kika fita asibiti.
Mai gida, bayan tafiyan ka ne fa gaba ɗaya jikina ya rikice, shine na fasa asusun Sammani. Shi ne Mai a Sammani dai, almajirin gidan nan.
Waye Sammani? A saurayin ki ne. Ƙarya kike yi. Asusu.
An samu ka ba shi kuɗin.
To da asusu a gidan da kika banda nake ta garbati biyu a cikin unguwa.
Mai gida.
Saboda biyan buƙatar kanki. Kin je kin karɓi kuɗin samari kin sa a asusu. Watan yanzu
Sammani almajirin gidan nan fa, Sammani dai mai zuwa.
Ƙarya kike yi, saurayin ki ne billahi lazi. Ƙarya kike.
Mai gida.
Dama yaron nan na fahimci kin fi zuba mai abinci a kai. Akwai abin da kike saka a tsakanin ki da yaron nan.
Mai gida, wannan yaro ɗan ƙaramin nan, haba mai gida.
Ko kuna rena abun ubanki.
Haba mai gida.
Lalle ma yarinyar nan to billahi lazi ba za ki jin gaya miki. Zaman ki a cikin gidan nan ya zo ƙarshe. Ba zai yi in na fita ki fita ba, ba asibiti kike zuwa ba. Fa inda kike zuwa sai dai gidan irin samarin nan masu asdawo.
Mai gida, shi.
Me ya halatta? Takardar saki ce ko me?
Mai gida, asibiti fa na je.
Eh?
Ƙaruwa ba aka samu.
Ƙaruwa? Ban gane ƙaruwa ba. Yawan gwari-gwarin fahimta.
Mai gida dai ƙaruwa dai aka samu. An samu ƙaruwa na rashin lafiyar nawa, ashe ciki ne.
Da waye miki cikin?
Mai gida, kamar yaya waye min ciki?
Ni fa ba za ki jin gaya miki ba wata lafiya ce da ni ba. Ƙarya kike yi, sai ki ɗauki takardar ki je ki kai wa wa'anda suka yi ki. Dama an ce a unguwar nan duk samarin da suke shigowa gidajen nan suna da yawa.
Ba mai gida.
Wallahi ba na bane. Dan ni ba ma lafiya ce da ni ban gaya.
Mai gida, ba za ka min haka mai gida. Aure fa muka yi da kai ba, ba na fita fa sai da sanin ka, kai ka sani mai gida.
Yanzu kin gaya min kika fita, sai da kika je can yawon ki ya tabbatar miki ciki ne da ke, sai kika dawo gida kika ɗauki takardar munafunci kika ajiye. To wallahi ki nemi me shi. Billahi lazi ba ni bane.
Duniya ce.
Me kika roƙa mana ke?
Aljanna.
Aljanna?
Eh.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Da mu da musulman mu baki ɗaya Allah gafarta musu.
Amin ya Allah.
Bayan aljanna sai me kika roƙa mana?
Na roƙi Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da haƙuri da junanmu da samu da rashi.
Yawwa.
Haba mai gida, magana fa nake.
To magana ki fito a cikin ɗaki yake magana?
Haba mai gida, ya kamata ka saurare ni, magana nake maka.
Da Allah dakata. Duk wanda kika gani yanzu ba shi da lafiya. Ko ruwa aka samu shigewa ne.
Mai gida, ni ka taimaka min, asibiti zan je, don Allah ka ban kuɗi in je asibiti ma ba za ka iya.
Oh, ke yanzu dan jarin da muke dan jalauta su kike in kwashe su gaba ɗaya miki magani. In dawo mu zauna ɗa kwance uwa kwance ko?
Haba mai gida, jinya fa ya kuma komai fa.
Ke da Allah mutum bai da lafiya ya samu ruwa ya samu guri ya zauna. Allah zai kawo mai sauƙi a duk inda yake. Ƙaruwa? Ban gane ƙaruwa ba. Yawan gwari-gwarin fahimta.
Mai gida dai ƙaruwa dai aka samu. An samu ƙaruwa na rashin lafiyar nawa, ashe ciki ne.
Da waye miki cikin?
Mai gida, kamar yaya waye min ciki?
Ƙarya kike yi, sai ki ɗauki takardar ki je ki kai wa wa'anda suka yi ki. Dama an ce a unguwar nan duk samarin da suke shigowa gidajen nan suna da yawa. Yau, an saka ba. Sai iska matsiyaci. Kai ne kake shigowa gidan matan aure kake iskanci da su ko?
Mai gida?
Wallahi wallahi.
Sammani ne.
Wanda sammani? Wanda bai miki juna biyu ne. A'a, ɗauko takardar da ke bashi kayansa. Na san da ba shi ne.
Shi ne mai
Shi ya miki juna biyu ma.
Duniyar da jemage ya shiga ya shawagi, a nan mujiya ke yada zangonta. Haka zalika komai nisan dare gari zai waye. Duniya ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, ƙawata, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ke ce a gari?
Wallahi ni ce, sannan ki. Ai ƙawata, kin ga yadda kika yi fresh kuwa, kin yi kyau. La gaskiya kin yi sa'ar miji.
Kawai dai kina faɗa kalan zolayen ne ko?
Kai? Wallahi ni sai yanzu fa na ƙara ganin kin yi bulbul ɗin nan irin kin kyan nan. Allah kuwa, ji wannan akan fa kuna morar duniya.
Idan ka kuskura a layin da kake tafiya kake rogo kallon kitse, to tabbas za a kai ka a baruka, don wani lokacin jama'a suna yi kallon wuta a makera ne kuma sai a same ta a masaka.
Na je gidan ƙawata, na je ɗaya, na je biyu, na je uku, in gaya miki na ga abubuwan duniya, abin jin daɗi, abin ban sha'awa a cikin gidan nan gaba ɗaya burge ni. So fa take a auren mijinta.
Kashe auren ki zaki?
To tuni ma wannan zaman ƙaddara da nake a cikin gidan nan, zaman ha zaman asara. Ai yanzu in gaya maki gishirin zaman duniya su ne kuɗi da hutawar rayuwa.
A tunaninta na ta sauya juyin juya hali domin ganin cewar wancan kallon kitse da take rogo tabbas yana neman kai ta baro ta.
Karɓi nan. Ki ce na sake.
Alhamdulillah, na gode. Dama zaman wannan kawai muke jira a gidan nan. Mu bar ma gidanka.
Ki bari wani gida ce muke da
Kamfanin K Sarrafin Production suka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Duniya Ce. Mataimakin mai ba da umarni Yusuf Sheka, edita Prince YKB, wanda ya ɗauki nauyi kuma ya ba da umarni Ibrahim K Sara. Duniya Ce.
Madubin rayuwa.
Eh, kar ka damu fa, ba dan wani abu da za a samu saboda rayuwa ce yanzu abu. Da inda ka shiga zaka ga kuka ake. To madalla, zan neme ka. Eh, zan neme.
A gare gida.
Ba zai yiwu a ce ina da ganda gandan yara a cikin gida, a ce wai ina zaune haka da tsimma.
Ban ga laifinka ba. Yaran nan dama mu muka rene su.
To
in baka kawo su yanzu sun nemo mana mun gyagije ba, yaushe za mu shana?
Kwana biyu ba abin da ka kawo za a canja shi. Saboda tun da aka yi min wainar fulawa shekaran jiya a gida har yanzu bai kara kama da duk wanda aka yi min wainar fulawa ba.
Dakata. Ba wasa ya kawo ni ba. Kun gani nan? International ɗin iska ne. Wato ku kun mai da ɗiyarku wata kaddara. Wannan ya zo a taɗa, wannan ya zo a taɗa.
Oh, mun gane.
An zo wajen.
Ce ɗaya daga ciki.
Dakata.
Ka gaya masa ‘'ya'yana ne. Na cikin
Yalla ‘'ya'yansa ne fa. ‘'Ya'yansa ne.
‘'Ya'yansa ne. Hukuma da ‘'yarka ko uwarka ce sai ta aiki a kanka.
Hausawa kan ce.
Honorable ya ƙara kawo wani aikin, amma ku sani wannan aikin daban ne da wancan.
Sani ko yau ko gobe ta haɗa sarki ko yanzu yanzu.
Na kalli yar wajenka na ganta tare da wani mutum wanda yake gashin kansa ma ni ya firgita.
Har da yan shaye-shaye.
To kamar yadda kake da kima da daraja.
Ustazu.
Na'am.
Duk abin da ‘'yata take buƙata take so a rayuwarta ni fa shi nake yi.
Banda mahaukaci ma waye zai ɗauki yarsa ya ba 'yan shaye-shaye?
Mahaukacin ne.
Wata sarƙaƙiyar soyayya ce mai bugun zuciyar masu neman ta. Ta kafe ta naci akan soyayyar wani matashi da ya zama bara gurbin cikin unguwa.
Yanzu Firdausi, kika nemi ki zaɓi ki soyayya da yaran nan ɗan shaye-shaye. Yanzu ga yaran nan Umar, yaran duk unguwan ayaban ana yaban halin yaran nan, amma kika zaɓi ki soyayya da ɗan shaye-shaye.
Madubin rayuwa.
Ai zuwa zaki wallahi tallahi aje a ɗaga mata hankali. Ai ba a bori da sanyin jiki. In ni ce ke tana bacci zan je in bulbula mata kalanzar in ƙara da fetur in cinna mata ashana.
Sannun ku da zuwa.
Ke rufe mana baki. Kyakin wani samu baki zaki ci mana sannun mu da zuwa. Sannun da zuwa ku ne a gidan. Idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri tun maza ki sa ƙafa ki bar gidan nan kafin mu sake dawowa.
To ai dama mun san asali mun san tushe.
Ai zuwa na cikin familin ku ba ƙaramin arziki ba ne. Don haka ina so ki sani, jelar rakumi ta yi nesa da ƙasa. ‘Yan iska irin ku har kuna da bakin da za ku zo gidana kuna gaya min magana?
‘Yan iska?
An gaya miki an
Kika mara?
An mare ki kuma an mare banza.
Kai!
Ta shiga tsaka mai wuya tsakaninta da mijinta da kuma dangin mijin nata da akwai lauje cikin naɗi. Ɗaukar nauyin shirin.